Kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai suna Ciwon ƴa Mace. Idan ba ku manta ba, shiri na Ciwon ƴa Mace yana kawo muku abubuwa da dama wanda suka shafi mata. A yau ma muna tare da baƙuwar fuska wadda za ku ji sunanta daga bakinta.
Sunana Hindatu Sheikh Usman.
Malama Hindatu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa Lafiya lau.
An zo lafiya? Ya sanyi?
Alhamdulillah.
Masha Allah. A yau muna so mu tattauna wani abu wanda yake faruwa, wanda yake damun mata a cikin gida. Kuma za ki ji ko da yaushe mata haka idan aka haɗu sukan ɗan yi ƙorafi akan magana. Ba komai ba ne wannan abun da yake damun mata. Yawanci za ki ga mace ta yi aure, sai ki ga ringiɗi-ringiɗi an yi aure, sai ta shiga sai miji ya kasa biya mata buƙata. Idan na ce biyan buƙata, ba wani abu nake nufi ba na ciyarwa ko shayarwa ko tufatarwa a nan. Ina magana ne akan mu'amala ta zamantakewa na aure. Ma'ana saduwa kenan. Wani zai iya baki komai amma kuma ba shi da ƙarfin da zai iya biya miki buƙata. To da yawa za ki ga mata suna ƙorafi akan wannan magana. Wani lokaci sun haɗu da ƴan uwansu mata, wani a cikin wani ma yana kawo sanadiyyar ma rabuwar aure.
Sosai.
To ke a tunaninki ko kuma a mahanganki, me kike ganin yakan kawo wannan rashin iya biyan buƙatan na yanzu?
To, alhamdulillahi. A ɗan tunanina da lissafina da kuma mu'amala da muke yi na gogayya da mata 'yan uwanmu, wala Allah an zauna ko gidan biki ko sha'ani ko yau da gobe dai haɗuwa ta ɗan haɗa mu. Gaskiya yanzu kaso 90 cikin mata suna samun wannan matsalolin a cikin gidansu. Sakamakon zaki ga namiji lafiyayye a riga, amma idan aka je maganan auratayya ba bayani. Kuma wannan abin yana ci wa mu mata rai matuƙa fiye da tsammanin ki. Sabida ita mace, kin ga Allah ya ɗaura mata wannan mijin shi kaɗai ne halalinta, ba za ta iya kalla a waje ba matuƙar za ta kiyaye addininta kuma ta kiyaye haƙƙin aurenta. Amma saɓanin namiji, misali in mace ce ba ta biya mai haƙƙi, ba ta sauke mai yanda ya mai, yana da daman ya ƙaro uku saɓanin ita. To amma yanzu yawanci abin da nake duba, kin ga mu fara ma tun daga kan samari. Kin ga ni ɗaliba ce, ba zan kira kaina malama ba. Abin da na lura da shi shine a research ɗina da ɗan bincike na da nakan ɗan yi na daga karance-karance. Kin gane? Za abin yakan fara ne tun daga matakin balaga, wato adolescent. Daga sanda yaro ya fara shiga matakin balaga, musamman namiji, a lokacin a yanda malaman tarbiyya sukan ce, zaki ga hormones ɗin yaro yana boosting na irin dai lokacin ne yake fara shiga mazantaka. Idan ba a samu iyaye masu sa ido da kula da tarbiyyan ɗansu ba, daga lokacin su waye abokan shi, da wa yake mu'amala, ina yake zuwa, in ya shiru a ɗaki me yake yi, musamman wannan mu new Gen Z generation ɗin namu da suke ce ma Gen Z, zaki ga wayan nan ta ɓata mana tarbiyya fiye da tsammanin ki. Ba wai na ce waya ba ta da advantage ba, a'a, ban san shiga ɓangaren waya, mu tsaya a nan. To yanzu zaki ga ɗanki yayi shiru a ɗaki da waya a hannu, baki san ina yake shiga ba. Especially ga site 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 nan da dama wanda baki san me ɗanki yake gani ba. Daga nan wasu za su fara masturbation da kansu, kin gane? Iyayen ba su ma san suna yi ba. Daga nan za su fara kallon pornographic movies. Ke a matsayin ki ta uwa baki sani ba, wai ba za ki iya zaunar da ɗanki. Daga nan za su fara kallon fim ɗin tsiraici wanda ke uwa baki sani ba. Ko kuma a wayan nan dai ko mun ƙanƙantanta za sun kai za a iya tura ana sharing, ana ture-turen abubuwa a waya wanda za ki ga ɗanki tun daga nan an ɗauko matakin ɓata mai tarbiyya. Amma kai ma uba kana da laifi a wannan matakin. Ka fita kasuwa, baka san me 'ya'yanka suke ciki ba sai dare idan ka dawo. Tarbiyya ba na uwa ba ne ita kaɗai. To daga nan wasu za su fara mu'amala da yawo da abokai na banza. Daga nan za a fara budurwa. Su ma 'yan matan yanzu abu kaɗan za a yaudare su da su, kiga an zo ana mu'amalar da bata dace ba. Kin ga tun daga wannan gaɓar balaga yaro ya fara Wofintar da ƙuruciyan shi da lafiyan shi da ƙarfin shi.
Wannan gaskiya ne.
Na san akan ce ɗa namiji baya tsufa ta ɓangaren auratayya. Mutuƙar yana da lafiya, komin tsufan shi zai iya mace ciki ko da budurwa ce. To amma a da ne, a lokacin iyayenmu da kakanninmu, a nawa fa belief ɗin, a nawa tunanin.
Sosai.
Kin gane?
Haka ne yake faruwa.
Saboda lokacin iyayenmu da kakanninmu, kin ga yanayin abincinmu da nasu ba ɗaya ba ne. Suna cin abinci ingantacce mai gina jiki, mai ƙara lafiya.
Sosai.
Zaki ga namiji uba a gida yana shan maganin basir, maganin shawara, maganin kaza, maganin kaza. Ko muna yara ba zan manta babanmu time to time idan lokacin hutun ƙarshen mako ne, hutun ƙarshen mako, zaki ga zai zo za a kawo koko, za a jiƙa maganin basir a ba mu. Saboda ba mu son maganin, sai ce duk wanda ya sha za a bashi zuma. Sai a lasa mana zuma, a zuba mana zuma a hannu. So wannan zuman shi yake jan ra'ayinmu tun muna gudun maganin har muna sha.
Da kyau. Har a zo a sha.
Amma iyayen yanzu zaki ga namiji magidanci ba zai iya tuna yaushe rabon shi da ya sha maganin basir ko maganin shawara ko maganin sanyi da sauransu ba. Sannan an tare a abincinmu gabaki ɗaya, in kika duba yawanci zaƙi da maiƙo shi ya fi tasiri.
Wannan gaskiya ne.
Musamman waɗannan lemukan kwalban da muke sha. Idan kai ma abocin shan juice ne, ka kawo 'ya'yan itatuwa matarka ta tace ma. Ya fi lafiya. Tunda wancan na kamfani ne, baka san me da me aka adding aka sassaka ba saboda a yi preserving, a tattala lafiyan, a tattala, ya zan ce preserving da Hausa, saboda abin kar yayi saurin lalacewa.
Haka.
Ki fahimta? To tun daga nan an soma wofintar da ƙuruciya. An zo an yi aure, an ce ai kar ta raina ka, ai ka sha kaza, ai kai kaza, ai kai kaza. To an zo an yi aure, kwana biyu yarinya ta ga lafiya lau. Eh, an ji su 'yan mata da daman su a yanzu wata bata ma san menene auren ba. Ba wai bata san auratayya ba, no, ta san menene aure amma bata san ma ya saduwar take ba. Yawanci suna karanta shi ne ko suna jin labari wurin ƙawayensu. To kai kuma dama ka yi mata shiri, an zo sati ɗaya, sati biyu, wata ɗaya, wata biyu, ta ji komai lafiya lau. Bayan ɗan kwanaki kaɗan kuma abun ya fita kanka. Ita kuma a lokacin take jin daɗin abu saboda a lokacin ta fahimci menene ma auren. Kai kuma ba za ka iya sauke mata haƙƙinta ba sai ka je ka ɗan yi gamje-gamje, ka sha wannan, ka sha wannan.
Tun daga yara kenan.
Wannan shaye-shayen shi ma tun daga saurayi nake gaya miki. Ba wai matakin dattijantaka ka manyanta a aure ba. Wannan ɗan ka sha wannan, ka sha wannan da ka saba, kaga shi ma ka ƙara kashe kanka. Saboda zai zamana ka zama addicted, ya zan ce addicted da Hausa? Ka zama ka sabar ma ya bi jikinka, yauwa, jikin ya saba.
Ya riga jikin ya saba. Eh, ya saba.
Mutuƙar baka ɗan sha wannan, ka sha wancan, ka sha wancan ba, ba za ka iya performing yanda ya kamata ba. Kin ga akwai matsala.
Akwai ta gaskiya.
Yau da gobe, yau da gobe, duk abin da aka ce sai an sha magani za a yi shi ba lafiya.
Sosai.
Yau da gobe, yau da gobe, kai lafiyarka ta auratayya yana ƙasa ne. Ita kuma a matsayinta na budurwa, maybe ka aure ta 18, 19, 20, a lokacin hormones ɗinta suke ƙara boosting.
Sosai.
Tana ƙara samun lafiya, tana ƙara buɗewa, tana ƙara fahimtar abun. A sanda ƙarfinta yake tasowa, a lokacin ƙarfinka yake ƙasa. Kuma sannan kar ki manta, wataƙila wala Allah shi wannan miji da ta aura ya saba da istimna'i kafin auren. Shi ma istimna'i malamai suna faɗa a kan shi, suna faɗakarwa game da yanda yake cutar da ɗa namiji, yake raunata lafiyar shi a zamantakewa, musamman ta ɓangaren auratayya. Amma matasan mu ba sa ganewa. Idan suna gaɓan samartakan nan, gani suke bin matan banza ko wannan istimna'i ko kallon fim ɗin tsiraici kamar shine wayewa. In ma baka yi ba, baka waye ba.
Gaskiya ne.
Ki fahimta? To irin waɗannan abubuwan gaskiya su suke jawo ki ga namiji ya kashe kanshi tun daga matakin ƙuruciya.
Wannan gaskiya ne.
To a ɗan hangena, ni ba wai likita ba ce. Idan mutum ya tsinci kanshi a wannan halin yanzu yana son ya canja, to ya zai yi?
Gaskiya ne. Kuma sau da yawa zaki ji waɗanda abin ya shafa ko kuma waɗanda suke kula da lafiyar ɗan adam suna magana akan cewa namiji mai istimna'i tun kafin yayi aure to zai hana shi gamsuwa da iyalin shi ma a lokacin da yayi aure.
A ɗan Kwata-kwata ba zai taɓa gamsuwa da ita ba.
Still kuma zai zama ma ba shi da ƙarfin sha'awa a lokacin da yayi auren.
Sosai. Sosai.
So ya riga tun da farko ba da auren ya fara ba. Ga abin da ya fara da shi tun lokacin da ya balaga.
Sosai. Eh.
To wannan abun shine zai ta tafiya, ko yayi aure sai ya ji ma baya ma ya gamsuwa da macen kamar yadda yake gamsuwa a haka.
Sosai.
Bayan wannan kuma Idan mutum ya fara mu'amala da mata a waje, shi ma nan zai iya ɗaukar wani cututtuka wa'inda a can inda ya fara mu'amalan zai ɗauke cutan wanda za ta iya kashe mishi ƙarfin sha'awan shi tun kafin ya yi aure.
Sosai. Ƙwarai da gaske.
Da yawa za ki ga ko ba yanzu ba, tun da za ki ji wani labari na iyayenmu, sai a ce ai idan namiji ya saba neman mata tun yana waje, dama can akwai wannan cututtukan, ba wai yanzu ne suka yawaita ba. A'a, dama can akwai su. Sai a ce yana kamuwa da wani ciwo wanda zaki ji iyayenmu tun da suna faɗin irin sunan ciwon da gargajiya, wasu ma a ce wai ya kamu da ƙwarƙwata mene, zaki ji irin wannan sunayen cututtukan nasu ko cutan sanyi wanda zai hana shi mu'amala lokacin da ya kai munzalin aure, lokacin yayi aure yana ƙoƙarin ya sauke haƙƙi, sai ki ga cewa a lokacin ya riga ya kasa wannan abin ya kamata.
Sukan ce ciwon sanyi. Haka ne.
Kuma kamar yadda kika faɗa, a lokacin da mace take girma sha'awanta ita ƙaruwa yake.
Sosai ma.
Saɓanin tana ƙarama, lokacin take ƙarama ma ita ƙila bata damu da abun ba, zaki ga amma in kika tuna can baya zaki ga yara ma aka musu aure guduwa suke yi saboda su suna jin tsoron ma namiji.
Sosai. Sosai kuwa.
Ba su saba da abun ba. Mace za ta yi haihuwa ɗaya, biyu, wata uku, har bata riga har yanzu abin bai bi mata jiki ba, tana ta banza banza da abin. Mijin wani lokaci sai ya ɗan yi ƙoƙari ya shawo kanta. To amma lokacin ta fara girma, lokacin ita kuma sha'awanta sai ya fara tasowa.
Sosai.
To sai kuma shi kuma namijin, kin ga in har ya samu kanshi a cikin wancan halin tun daga farko, shi kuma sha'awan shi a lokacin yana yana ta yin ƙasa, yana ta yin ƙasa.
Ƙasa za ta yi. Haka ne.
Wani janyo hankali zaki da su mazan, misali kamar yadda kika fara magana da abinci haka, kiyaye abinci da kuma magunguna? Akwai, duk da cewa akwai waɗansu waɗanda suke ganin cewa ai wannan magungunan ba abu ne wanda ya kamata a yi ba. To amma in kika lura can asalin iyayenmu da kakanni, Magunguna sake-sake, bishiya irin sake-saken bishiyoyin na za a ɗauko.
Magunguna wa'ina?
Za ki ga sun riga ma sun san maganin, za a je a sassaƙi wannan bishiya, a sassaƙi wannan, a zo a sa a cikin kwano ko a cikin bokiti haka, su sa kayan ƙanshin su, su sa abubuwa, za ki gani za a haɗa, in ya ɗan kwana ya jiƙa kenan, za a zo a yi ta sha. Ni na san iyayenmu suna shan wannan abun tuntuni, wasu da lemun tsami za a dai akwai irin wa'innan haɗe-haɗen wa'inda ni na girma na ga ana yin su.
Gaskiya ne.
Kuma ana sha, wanda zaki ga tsoho ya kai shekara 70, 80, amma kuma abin mamaki in ya auri budurwa sai a ga ta haifa yaro. Sai a ce, "Ah, malam wani ashe lafiya ƙalau yake. Kaga fa mutumin nan ya tsufa amma gashi matar ta haihu." Sai ki ga su garau.
To malama, ban katse miki ba. Ai akwai abin da Bature yake ce ma detoxifying. Ya kamata a lafiyance time to time mutum ya rinƙa ɗan detoxifying system ɗin shi.
Sosai.
Ki fahimta? Za ki ga iyayenmu da a shekarun baya, idan misali a kamar a ce babban sallah ce, an ɗan yi ciye-ciyen nan, za ki ga an zo an ɗan yi jiƙo da lemun tsamin nan wanda zai wanke ciki.
Sosai.
Kamar arewa, mutanenmu na arewa irin Sokoto, Zamfara nan, sukan ce sabulun salo ko?
Ana son Salo, eh, na sha.
Akwai sabulun sha. Yawwa, ai amfanin wannan sabulun sha, yawwa, zai wanke maka duk wani zaƙi da maiƙo ne da ke cikin ka.
Haɗa shi da lemun tsami.
Ko ba haka ba?
Sosai.
To ai mu ma yanzu a zamanance akwai hanyar da zaki detoxifying ɗin cikinki ba tare da kin sha wancan sabulun salon ba.
Sosai.
Tunda medically ba za mu iya cewa ga benefit ɗin shi ba, tunda mu ba likitoci ba ne.
Sosai.
Yanzu misali idan kika samu fruit kika yi mixing ɗinsu, kika yi smoothie, kamar kika samu abarba, kika haɗa da lemun zaƙi da cucumber, kika ɗan matsa lemun tsami, kin gane, kika markaɗa, kar ki tace, ki sha da wannan tika-tikan, zaki ga kika sha yau, ki sha gobe, ki samu kaman kwana 3 a jere, zaki ga cikin ki ma zaki ji lafiya ƙalau, yayi sawai. Ki ga na farko dai 'ya'yan itatuwa kika sha, baki sa musu wani chemical ba, baki kawo wani magani da baki san daga ina ya samo asali kika sa ba.
Sosai.
Kin fahimta? To ai ya kamata a ce namiji ko da mata da mijin ma suna wannan abun. Idan namiji ya tsinci kanshi a wannan matakin cewa ya zo yana halin wannan rashin lafiya, da rashin lafiya za mu kira, duk kyanka, duk kuɗinka, duk cika riganka, idan har ɓangaren auratayya 0-0 ne fa, akwai matsala.
Musamman.
Dan ba macen da za ta iya zama da kai domin Allah sai in ba ta da yanda za ta yi, ko kuma an fi ƙarfinta, ko kuma tana da 'ya'ya da tana duba 'ya'yanta. To amma ka sani fa akwai cutarwa. Kuma shi auren nan ba wai hakki ne da ya rataya akan mutum ɗaya ba. Da kai da ita duka kuna da haƙƙi. Akwai haƙƙoƙinka a kanta, akwai haƙƙoƙinta a kanka.
Kuma a rayuwar aure ana son kowa ya matuƙar iyakar iyawar shi ya rinƙa sauke haƙƙin ɗan uwan shi ne.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Idan ita ba za ta iya magana ba ko har ta kai tana magana, sai ka duba to ta ya za a yi mu samu mafita. Ko da baka samu sauƙi 100% ba. Ni ina gani ana matakin farko ka gyara abincinka. Kar ka ce za ka je wajen masu maganin gargajiya, masu talla a mota, masu bin kasuwanni. Wa'innan za su ƙara maka ingiza mai kan turuwa ne. Za su baka abin da za ka ga eh kaman ka warke, amma kwana kaɗan ne za a koma 'yar gidan jiya.
Sosai.
Saboda baka san gabje-gabjen da suke yi suke haɗawa ba.
Sosai.
Matakin farko ka gyara abincinka, ka rage mai, ka rage zaƙi, ka ƙara 'ya'yan itatuwa da ganyayyaki a abincinka. Aƙalla ba a kasara ba, sannan ka yawaita shan ruwa. Da a ce za ka ɗauki wata ɗaya kana yin haka, idan mutum ya kasance ma yana jin wani iri a jikin shi, shi da kanshi zai ji jikin shi ya mai sawwa sawwa.
Sau na'am.
Kin gane? Ya mai saffa saffa yanda zai ji daidai wa daida.
Sosai.
A misali fa, kamar ni da nake da ƙiba na kin gani mutane ke ganin ƙiba na, amma a jikina ba na jin ta.
Ba kya ji.
Ba na jin ta. Sakayau nake jin ta, abin da zaki ga zan iya yin shi, ga zafin nama, ga kazar kazar. A ya saboda me?
Sosai sosai.
Idan ka kiyaye abincin da kake ci, za ka kamar kana watching weight ɗinka ne.
Sosai.
Kai baka yi ƙara ka yi yawa ba, kuma kai dai baka yi raman da za a ce wance baki da lafiya ba ne ba.
Kai kuma baka
So daga nan ina ganin an ɗauki matakin gyara. Sannan in mutum zai nemi, ina ganin a nemi magani a Islamic chemist.
Wannan gaskiya ne.
Saboda kin san su magani ne da ya samo asali tun daga lokacin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, tabbas.
Kuma duk abin da za su baka a Islamic chemist ba chemical.
Mm, ba chemical, tabbas.
Ba wani abu mai cutarwa, yawanci ganyayyaki ne da ita 'ya'yan itatuwa.
Mm, da ita 'ya'yan itatuwa, su zuma ne, su ne duka.
Ko yawwa, sannan shi kuma sai a kiyaye adadin sha. Sabida abu na farko matakin shan magani ka kiyaye adadin sha. Kada ka dinga overdose. To insha Allahu aka dage da irin waɗannan abubuwan da su shan kayan marmari, to bi izinin rahmati za a samu sauƙi, za a dace ko ba a warke 100%.
To. To wane kira zaki ga mazan waɗanda sun san cewa suna cikin wannan halin na rashin lafiya? To amma kuma zaki ga idan macen har ta kai ga yin magana, wata tana ta haƙuri ta kasa magana, amma daga baya sai ta ga cewa ba abu ne wanda ya kamata ta yi haƙuri ba. Ƙila idan ta yi haƙuri za ta ci gaba da cutuwa ko kuma za ta je ta faɗa wani hali. Za ta zo ta fara magana. Wane lafiya? Me yake damun ka ne kaza kaza? Za ki ga wasu irin ban sani ba ko girman kai ne, ba zai nuna mata ba shi da ya san ba shi da lafiya, amma ba zai taɓa yarda ba shi da lafiya ba. Ke ni lafiya ta ƙalau, ni sa kike min haka ne?
Gaskiya ne.
Zai fara faɗa fa. Wani da ya zama ta shigo zai fara faɗa, za ki zo ki dame ni ne? Kin na dawo da gajiya, zai nuna mata kawai shi gajiya ne, shi idan ya zo kawai ya dawo daga aiki shi ya gaji ne, shi ne kawai, ba wai wani rashin lafiya ba. Girman kai zai hana shi ya nuna mata cewa bai da lafiya. Zai bar ta a cikin wani hali, duk lokacin da ta zo tsakaninta da shi faɗa ne da kora, ya kore ta, ya samu dai in ya kora ta sai ya samu wurin da zai kwanta ya bacci. To wani irin kira zaki ga wa'innan mazan wa'inda sun san cewa ga halin da suke ciki, ba su da lafiya, amma kuma ba za su iya zuwa su nemi magani ba, ko kuma su yarda ba su da lafiyan su ba matan haƙuri? Wance a'a, kin ga halin da nake ciki, wallahi ni ma haka na zo na samu kaina, amma ki yi haƙuri, ina nan ina ta ƙoƙarin neman magani, ki yi haƙuri, idan Allah ya taimake mu aka samu magani komai za ki ga ya canza. Sai a fara bata haƙuri saboda me? An san cewa cutar da ita ake.
Ana cutar da ita.
Sannan kuma ni ina tunanin idan macen ce ta faɗa a cikin wannan halin, namiji ba shi da haƙurin da zai iya haƙura da ke. Wallahi akwai wa'inda matan da sai su zauna har shekara ɗaya.
Na kallon shi yana kallon ki.
Har shekara ɗaya don ki faɗa ma kowa wannan maganan, ba wai ina faɗa da rashin sani ba ne. Mijin bai kalle ta ba. Duk lokacin da ta je masifa zai yi, zai yi faɗa ne, zai ya kore ta, ta zo ta dawo ta kuka a ɗaki ta share hawaye. Idan shi ne ba lallai ba ne ya iya jure ta. Shi da fa ko da huɗu gare shi yana moruwa da guda ukun can, ita wannan guda ɗayan da ba ta lafiya ba lallai ba ne ya iya haƙura ya zauna da ita, aka zai ga cewa aikin banza ce a cikin gidan shi.
Gaskiya ne.
To amma shi kuma in abin ya same sai kiga suna nuna girman kai, su ba su ma yadda ma cewa fa ba su da lafiya ba, balantana su je su nemi magani. Wani irin kira zaki yi wa'innan mutane?
Eh to malama, a wannan gaɓar ai kin ga ki fahimci wani abu. Kin ga maza, da daman maza da dama da dama, tunda Allah ya ɗaura su akan mu ɗin nan, ya ba su mazantaka a gare bisa ga mu, kin gane? Da dama abu sun san ba hakan ba ne, amma suna ganin kamar sun faɗo su yarda miki hakan ne.
Kin gane?
Na'am.
Sannan mu ma mata muna wani kuskure. Ai akwai lokacin da ya kamata ki ma namiji magana ya fahimta. Akwai lokacin da ko kallon namiji kika yi, ya san ya yi abun da bai dace ba, amma kin kalle shi baki ce komai ba. Ya san kin ɗaga mai ƙafa. A gaba in kika tara kika tara, ran da kika zaunar da shi ku yi magana ta fahimta. Aƙalla ba a kasara ba, in dai ba zai miki adalci ba, zai saurare. Haka ne? Yanzu yau ke ce namiji, misali a ce ita ce namiji, sati ɗaya, sati biyu, sati uku, sati huɗu, shuru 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 shuru. Misali inda ni ce misali ko ban maka magana ta kar ba, akwai uslubin magana.
Ba labari.
Ko da mijinki ne baki da shamaki da shi, ba wani kunya, zaki magana yanda kike so, amma ba fa na raini ba, ina nufin magana openly. Kin fahimta?
Na fahimce ki.
Zaki iya samun shi ki ce, ranka shi daɗe, ya ne? Lafiya? Kwana biyu fa na ji shiru ne. Ya abin take wayan ne?
Ba labari.
Kin gane? Shi ma zai yi dariya, zai san, amma kuma zai gane me kike nufi. In bai jin daɗi ne ma kin fi kowa sani. Ki za ki fara sani in bai da lafiya ne, in ba haka yake ba a farko. Sannan maza, dan Allah su riƙa mana adalci. Su riƙa tuna ba mu da wani second chance, ba mu da wata dama a bisa gare su, su kaɗai ne halalin mu, su dinga duba damuwar mu. Ni akwai matar da na sani mijinta mai kuɗi ne. Idan na kira miki kuɗi, ina nufin kuɗi, matuƙar kuɗi, matuƙar ƙwarewar kuɗi da kika sani. Ɗansu ɗaya. Allah ne ya ƙaddara ma aka samu ɗan ɗaya. Tun tana amarya an yi aure, soyayya rinkiɗi rinkiɗi, suna zaune shuru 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 tun tana budurwa. Tun bata san meye auratayyan ba har ta zo yau da gobe, wance ta haihu mun je barka, wance kaza, wance kaza. In ana hira kisan dole mata an muka zauna ba. Za mu yi ko ba yawa ko ba haka ba?
Ai tafiya. Sosai.
Yawwa, ta ga wance kaza, wance kaza, ta zo tun ba ta iya mai magana, ta zo ta fara magana.
Sarki.
Yana ba ta haƙuri, ya fara ganin likita kaza kaza kaza. Bayan shekarar su ɗaya da ƙyar aka samu dai aka yi su ɗaya. Sai Allah ya ƙaddara ciki. So ta samu ciki ma, laulayin ciki sai kuma mata da hankalinta a gurin.
Allahu akbar.
Ɗan su har ya kai shekara wajen 8. Kawai ta ce ta gaji.
Ana zaune a haka?
Na ce miki jin daɗi na gidan duniya nan ba wanda ba ta da shi, fita waje ba komai ba ne. Iyayenta ya ɗaukaka darajarsu, ya musu kaza, ya musu kaza, ƴan uwanta. Babban mai kuɗi nake baki labarin nan. Kawai ranar tana zaune sai aka turo mai gyara, plumber. Zai gyara ne, gyaran famfo, zai gyara a toilet. Ya shiga bayi ya gyara, tana zaune tun daga nan ta fara wasafa wasafa, admiring ɗin mai gyaran nan a zuciyarta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina gaya miki har ta fara magana da shi, har suka fara suna gab, sai Allah ya taimake su ta dawo hayyacinta.
La hawla wala quwwata.
Sai ta yanke alaƙa da mai gyaran nan. Allah ya sa wata alaƙa wacce bata kamata ba taɓa haɗa su da mai gyaran ba.
Bata shiga tsakani ba.
Illa iyaka dai magana ne suka fara soyayya kuma fa da aurenta. Da Allah ya ankarar da ita da wuri, kawai rana ɗaya ta haɗa kayan. Iyayen ba su saurari numfashinta ba, suka ce sai ta koma gida.
Ai ba za su gane ba.
Da ta koma, amma shi ya sani, koma ta riƙa mai wulaƙanci. A the end dai sai da auren nan ya mutu. Ce yau ko aljanna yake, astaghfirullah, ba aljanna ba, ta ce yau ko aljanna duniya yake sa ta yake fito da ita, idan ba zai iya sauke mata haƙƙinta ba na aure, alhalin ba ta da inda za ta je ta dawo, za su halaka ne.
To sosai.
Za ta iya jan cuta.
Sosai, ita ce za ta
Yanzu in ta koma tana mu'amala da mazan banza a waje, ya har shi ya halaka.
Ta shiga wani hali.
Saboda sanadiyyan shi ta je ta dawo.
Sosai.
Inda ya kashe mata ƙishirwanta, ba za ta yi sha'awa har ta ga wani a waje ba.
Wannan gaskiya ne.
Ki fahimta? To kin ga irin haka babu daɗi, maza su riƙa tausaya mana.
Gaskiya ne.
Su rinƙa sanin cewa su ne a kanmu, ba mu da wani dama baya ga tasu.
Wannan gaskiya ne. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, muna fata an ji wannan jan hankali, kuma ina fata za a yi amfani da abin da aka ji. Duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shirin. A madadin baƙuwarmu
Hindatu Sheikh Usman.
Maryam Umar da ta riƙe mana kyamara, shugaban shirin Salisu Umar Salinga, ni Yasira Shitu na shirya na gabatar nake cewa assalamu alaikum.